Ƙungiyar masu maganin gargajiya ta Najeriya ta gudanar da babban taronta na lakcocin ƙasa na shekara ta 2025 a ranakun 6 da 7 ga watan Disamba a cibiyar malamai ta ƙasa, wato National Teachers Institute, NTI, da ke Kaduna. Taron, wanda ya ja hankalin mahalarta daga sassa daban-daban na Najeriya, ya mayar da hankali kan tantance ci gaban ƙungiyar da tattaunawa kan matakan ƙara inganta aikin maganin gargajiya a faɗin ƙasar nan. Wannan taro na kwanaki 2 ya kasance dandalin musayar sani da nazari da tsara manufofi a fannoni daban-daban na harkar maganin gargajiya a Najeriya. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga ciki da wajen Najeriya, ciki har da jami'an kulawa da kayan abinci da na shafe-shafe, wato NAFDAC, da shugabannin ƙungiyoyin masu ba da maganin gargajiya da wakilan gwamnati da jami'an tsaro. Zuwa da halarcinsu ya nuna yadda ake ƙara daraja da amincewa da maganin gargajiya a matsayin wani muhimmin ɓangare na tsarin kiwon lafiya a Najeriya. An kuma gudanar da ɓangaren nune-nunen fasaha, inda ƙwararru daga fannoni daban-daban suka nuna ƙwarewarsu ta zahiri da ta tsafe-tsafe domin bayyana irin zurfin ilimi da al'adun gargajiya na magungunan gargajiya. Fitattun masana da dama sun gabatar da jawabai daban-daban da suka mayar da hankali kan nasarori da ƙalubale da hanyoyin ƙara haɗin kai tsakanin mambobin ƙungiyar. Cikin masu jawabin akwai Dr. Ɗanɓoyi Christian da Dr. Aliyu Musa, shugaban ƙungiyar na jihar Nasarawa, waɗanda suka jaddada buƙatar inganta ƙa'idojin ƙarin wayar da kai da ƙarfafa cibiyoyin gudanarwa domin ɗaukaka martabar maganin gargajiya a matakin ƙasa. Mataimakin shugaban ƙungiyar na Arewa maso gabashin Najeriya, Dr. Nasiru Mando, ya yi bayanai kan nasarori da ƙungiyar ta samu, musamman wajen ƙaruwar mambobinta da ƙara inganta hulɗa da hukumomin gwamnati.
Sunana Dr. Nasir Muhammad a BP, wato Vice President na Arewa maso Yamma na wannan ƙungiya, Nigeria Union of Medical Herbal Practitioners.
Jihohinka nawa?
Bakwai: Jigawa, Kano, Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi.
A ina kake ne kai?
A Kaduna.
A Kaduna aka yi wannan taro, kuma kai ne mai masaukin baki.
Haka yake.
Ya ka ji batun ɗawainiya da tattara al'umma har a kammala wannan taro?
To, alhamdulillahi, dama da ke wannan aiki namu ne, kullum ana bakin ƙoƙari na tattara mutane, na ba da goyon baya da haɗin kai da mutane suke yi. To, alhamdulillahi, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske da muna masu masaukin baki, kuma taron ya yi armashi, ya yi daɗi, kowa yana farin ciki, ga maza da mata duka masu magani na gargajiya sun halarci wannan wuri.
Yaya kake kallon batun maganin gargajiya a wannan zamani, ganin cewa abun ya fara ɗan sauya dangane da yadda aka san sa da?
Batun magani na gargajiya ya canza ƙwarai, ya ba da haɗin kai, ya zo kuma daidai da zamani. Al'umma suna ta ba da goyon baya ƙwarai da gaske, insha Allah.
To, wani kira kake da shi zuwa ga mambobin wannan ƙungiya masu albarka?
Ina kira ga mambobi da su dage su yi rijista da wannan ƙungiya, ya zama cewa kana da ID card, kana da certificate na wannan ƙungiya, saboda nan gaba za ka zo kana neman wannan rijista na wannan ƙungiya da kuɗinka, sai ka yi da gaske. Ƙungiya ta riga ta haɓaka, kuma kai ma ɗan jarida ka ga abin da ya faru.
Gaskiya.
Ka gani da idonka, ra'ayil aini.
Sai dai ya bayyana matsaloli irin su ƙarancin tallafin gwamnati da kuskuren fahimtar al'umma game da maganin gargajiya, yana mai kiran buƙatar inganta tsarin da ke tabbatar da aiki cikin tsafta da sahihanci. A jawabinsa na musamman, shugaban ƙungiyar na ƙasa, Dr. Kabiru Muhammad na Bargu, ya yaba da haɗin kai da sadaukarwa da mambobin ƙungiyar ke nunawa a faɗin ƙasar nan, inda ya bayyana shirin buɗe sabbin gidajen magungunan gargajiya, wato asibitocin gargajiya, a dukkan sassa na Najeriya domin daidaita hanyoyin jinya da ƙara bincike da kuma faɗaɗa damarmakin samun magani mai inganci ga al'umma.
Sunana Kabiru Muhammad, wanda aka fi sani da Dr. Nabargu, shugaban ƙungiyar Nigeria Union of Medical Herbalist Practitioners, Turakin Gedawa.
Wannan irin tarukan da ake yi bana, gashi an yi ranar 6 ga watan Disamba. Na nawa kenan?
Eto, da yake shekara-shekara ne, kaga kuma ƙungiyar nan tana da shekara da yi mata rijista yanzu shekara 32.
To amma ba za mu iya gane adadin taro da aka yi. Wani lokaci a shekara za a yi taro biyu, manyan tarurruka da irin haka. Kuma tun lokacin Sardauna ake yin taro na wannan ƙungiya. Shine asasa ta, wanda ya sa mata da suna a wancan lokaci Gamji Traditional Medicine, wanda a yanzu daga baya aka zo aka magabatanmu suka wato tantamna cewa wannan ƙungiyar, shi Gamji ɗin, me ake nufi da Gamji? Sai aka ce ai sunan shi ne Sardauna Gamji Ɗan Ƙwarai. To sai aka ce to ya kamata a mai da ita ƙungiya ta zama ta Najeriya. To shine sai aka yanke shawara lokacin ana Lagos, aka sa mata Nigeria Union of Medical Herbal Practitioners.
Gashi yanzu nan kai ne shugaban wannan ƙungiya. Ya ka ji da ka samu ragamar wato shugabancin wannan ƙungiya?
E to, zan ce na ji farin ciki ƙwarai da gaske, domin duk abin da Allah ya baka, to abu ne wanda ya kamata a ce ka ji farin cikin shi, ko da jarrabawa ce. Shugabanci jarrabawa ce. Duk wanda Allah ya ba shugabanci, ya ba shi jarrabawa. Saboda haka muna ta roƙon Allah ya sa mu ci jarrabawa. Wannan shugabancin da Allah ya ba mu, ya ba mu ikon yin adalci game da wato ainihin mutanen da muke jagoranta akan harkar magungunan gargajiya.
Haka. To ya batun haɗin kan ƙungiya bayan ka samu shugabancin ƙungiyan, kan su ya kawunan su ya daɗe haɗu ne ko an rarrabu?
Gaskiya alhamdulillahi, mun samu haɗin kai 100% saɓanin can shekarun baya da suka wuce, wanda a wannan lokaci idan an ce maka masu maganin gargajiya sun yi taro, ƙarshen ta irin wannan taron, to za a iya samun mutum biyu masu mutu saboda asiri da ake wannan shi jehi wannan, wannan ya amma wannan asiri, wannan ya harbi wannan. To amma yanzu cikin ikon Allah da faɗakarwa da ake yi, gaskiya an samu sauƙi ƙwarai da gaske game da irin wannan mugun asiri da muke da shi muke yi ma juna. Gaskiya yanzu alhamdulillah mun samu sauƙin wannan sihirce sihirce. Da an baka sarauta ko ta sarkin magani ce, to ƙarshen ta kafin ɗan sati 2 to gidanka sai ya ma wahalar zama.
To me ke sa hakan?
To saboda su masu magani dole sun dan gwada ka ai. Ba su ƙyale ka su bar mu dan gwada maka da magani ba gwada ba, to ya zaka yi da shi? Dole ka dan gwada ga bar mu ƙarfin wancan an bashi shugabanci, mu dan gwada shi a gani yaya abin yake.
An san ni daga Keffi nake. Kuma a can jihar Nasarawa an san Dr. Nabargu da maganin masu kwanci mahaukata, ma'ana masu taɓin hankali. Ya batun wannan labarin yanzu, an daina ne ko an haɓaka abin ne?
A dainawa kuma? Ka shiga TikTok ka rubuta Dr. Nabargu a gani, ka san cewa ba a daina ba.
Haka.
Mahaukata insha Allahu wannan ba abu ne wanda muke fatan mu daina ba, sai dai abu ne wanda muke son mu ci gaba kowace Najeriya mu ga cewa mun gina gidan marasa lafiya ko mun gina makaranta ta koyar da yadda za a iya sanin magungunan gargajiya a zamanance.
Mr. President, ya tsarin tafiyar ku da gwamnati don ganin cewar kun samu ƙarfin gwiwa, haɗa gwiwa da gwamnati?
Gaskiya ɓangaren gwamnati muna da kyakkyawar alaƙa da su, musamman ma'aikatan lafiya. Mun samu fata na game da wannan ƙungiya ya zama nan gaba yanda 'yan sifika suke ɗauka sai sun hura sifika su ba da magani, ya zama nan gaba da an ganka ba ma sai ka hura sifika ba, za a ce ga mai maganin nan can, ko jiya mun sha shi, mu sheƙa da gudu a je a karɓo.
Mun gode.
Shine fatan mu.
To sunanka?
Sunana Kabiru Muhammad, wanda aka sani da Dr. Nabargu, shugaban cibiyar Masabila Herbal Medicine and Rehabilitation Center, shugaban Nabargu Research Center for Herbal Medical and Rehabilitation Studies, shugaban ƙungiyar Nigeria Union of Medical Herbal Practitioners Turakin Gedawa.
Ya kuma jaddada ƙudirin ƙungiyar na ƙara ƙwarewa, gaskiya da haɗin gwiwa da hukumomi don tabbatar da ingantaccen aiki. Sakataren ƙungiyar na ƙasa, Dr. Aba Huraira, ya gabatar da tarihin ƙungiyar tun daga kafuwarta har zuwa matsayin da ta kai a yau, yana haskaka manyan nasarori da ƙoƙarin kare martabar maganin gargajiya.
La'akari da yadda rayuwa a duniya yau ba zai yiwu ba sai da magani. Duk ɗan adam, duk abin da zai na ci gaba, dole sai ya samu lafiya zai iya yin wannan abun. Sai suka ga cewa idan wannan ƙungiya ba a samu mata tsari da shugabanci ba, to haka za a ci gaba da tafiya kara zube. Tun a wannan lokacin ubanmu Sardauna Ahmadu, Allah ji kansa, ya asasa wannan ƙungiya wadda aka sa mata suna Gamji, kuma aka samar mata da shugabanci. Haka ake ta tafiya, wannan shugaban ya hawa ya sauka, har izuwa lokacin da last shugaban da ya sauka kafin Dr. Muhammad Kabiru Nabargu ci gaba game da maganin gargajiya. Na biyu, wannan shugaba sake samar da haɗin gwiwa da ma'aikatan da ake ce Ministry of Science and Technology, wato kimiyya da fasaha, wadda su ma an samu haɗin gwiwa, daraktocin su ma members mu ne, kuma muna ayyuka tare, wadda daga wannan haɗin gwiwa Ya zama da cewa seminar da workshop da ake yi, duka members mu suna zuwa kuma ana ba su horarwa na ilimi. Dr. Muhammad Kabiru na Bargu bai tsaya a wajen ba, ya sake zuwa Federal Ministry of Labour, wadda a yanzu haka akwai bisharar da wannan ƙungiyar, Allah ya so ya yarda, ba da jimawa ba za a yi mamaki, Nigerian Union za ta zama member na trade union. Kamar da Allah ku buga mishi hannu, wannan ma shine nasarar da babu irin shi.
An rufe taron ne da ba da kyaututtuka da takardun yabo ga mutanen da suka yi fice, sannan mahalarta suka bar wajen da sabon ƙwarin gwiwa da manufa guda ta ci gaba da bunƙasa maganin gargajiya a matsayin ginshikin kiwon lafiyar ƙasar.